Ko shin ka san cewa a zamaninmu nan mutum ƙwaya ɗaya zai iya mallakan kadarori kuma ya yi rayuwa a cikin wadata da kwanciyar hankali sama ga yadda wani sarkin jiya bai taɓa yi ba a rayuwarsa? Tabbas, haka Allah ya yi mana albarka. Amma tare da haka, babu zamanin da mutane ke cikin rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali, rashin samun soyayya da farin cikin rayuwa, tare da bakin ciki da depression kamar wannan zamanin namu. Ya haka ke faruwa? A cikin wannan bidiyon, ɗan uwa, zan yi sharing mana wasu abubuwa guda uku. Mahanga ne na rayuwa wanda duk wanda ya riƙe su, ya yi dogaro a kansu wurin gina rayuwarsa, da yardan Ubangiji, kada depression sai dai ka ji labari amma ba ya ziyarce ka ba. Wasu abubuwa ne, mu saurara. Na farko, gabanin na ambato muna wa'annan abubuwan, ga abin da ya kamata mu fahimci mataki na farko. Mutane da yawa suna abusing kalma depression. Duk abin da ya samu mutumin zamani sai ya ce depression. Idan ƙaryar zuciya ta samu mutum sai ya ce depression. Idan mutum ya yi lonely sai ya ce depression. Idan mutum ya yi wani failing a rayuwa sai ya ce depression. Idan aka ɓata masa rai sai ya ce depression. A taƙaice, zamanin nan kowa na neman wani abin da zai yi blaming gazawarsa da yanayinsa na rayuwa. Kuma so da yawa sai mu doki mu dora akan depression. Ba lalle ne abin da ke samuwa da kai a rayuwa ya zamto depression ba. Wani lokacin idan ka yi dubi za ka iya gano cewa wannan abin ne ya faru da ni, amma yanda nake ji a cikin zuciyata ne kurum na doki na dangantawa depression, amma da ba depression ba ne. Wannan abu na farko kenan. Amma tare da haka, depression ɗin nan reality ne. Yana faruwa ga mutane, ko mutane suna rasa akalansu da rayuwarsu ma gaba ɗaya sakamakon depression. Amma ga abin da ya kamata mu fahimci dangane da depression. Abu ne da yake yana da alaka kai tsaye da psychology mutum, mahangan mutum a rayuwa, sa'an nan da mindset ɗin mutum. Yaya kaifin hankalinka yake? Yaya mahangar rayuwarka take? Yaya kake ganin rayuwarka a yau? Yaya kake ganin kanka a yau? Yaya kake ganin future ɗinka? Yaya ka riƙe abin da ya faru da kai jiya? Waɗannan abubuwan idan ka samu mahanga mai kyau zai iya taimaka maka wurin gudanar da rayuwarka ba tare da depression ba. Amma idan kana da sake, baka da kaifin hankali, baka da tunani mai kyau da mahangar rayuwarka ta gaba, lalle za ka samu matsala ta depression. Ta haka, ga mahangar rayuwa guda uku wanda duk wanda ya riƙe shi da yardan Ubangiji, dan uwa, depression sai dai ka dinga gani ko ka ji amma ba ya same ka ba. Abu na farko, mutum ya ɗau ka'idar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga mu musulmai, Ubangiji ya karantar da mu wannan a Kur'ani. Ya ce, allazina iza asabatuhum musibatun kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne irin mutanen nan da idan masifa ta same su, masifa na rashi, masifa na ƙaryar zuciya, masifa ta hasara, masifa na duk wani yanayin rayuwa, ba lalle mutum ya rasu ba, zai iya zamtowa rashin dukiya, zai iya zamtowa rashin lafiya, zai iya zamtowa rashin masoyi, zai iya zamtowa kariyar zuciya. Duk masifa ne. Allah ya ce duk wani abin da mutum ya rasa a rayuwarsa ko ya samu ibtila'i a rayuwarsa, ga ka'idar, mutum ya ce daga Allah ne kuma daga Allah abin zai koma. Gaba ɗayanmu daga Ubangiji ne kuma gaba ɗayanmu daga Ubangiji za mu koma. Ga abin da zai faru da duk mutumin da ya riki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a matsayin ka'idar rayuwa. Zai fahimci cewa duk abin da ya samu a duniyan nan na dukiya, na arziki, na masoya, na lafiya, na mutane har da rayuwa, rikon kwarya ne Ubangiji ya bashi. Kuma idan lokaci ya kai zai rabu da duniyan nan, zai rabu da su a nan, sabida dama da zai zo duniyan nan ba da su ya zo ba. Abin da wannan fahimtar zai yi maka shine zai bari wurin yin moving on a rayuwarka a duk lokacin da ka rasa wani abu a rayuwarka zai yi maka sauƙi. Shin ka san cewa yawancin mutane rayuwarsu na ƙasewa ne daidai lokacin da suka rasa wani abu a rayuwarsu? Ba su taɓa iya yin moving on a rayuwarsu, ba su ganin wata future a rayuwarsu, sabida ga abin da suka rasa a jiya. Duk mutumin da baya iya riƙe ka'idar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle ka gan mutumin da zai iya ƙase rayuwarsa a duk lokacin da ya rasa wani abu a rayuwarsa. Sakamakon haka, depression zai yi maka yawa a rayuwarka, sabida ba za ka taɓa ganin wani haske a rayuwarka nan gaba ba, ba za ka taɓa ganin wani abu mai inganci a rayuwa ba, za ka dinga auna future ɗinka dogaro kan abin da ya wuce shekarun baya. Wannan ya sa depression Rashin jin daɗi da faraha da sadness ya yi maka yawa a cikin rayuwarka. Amma kaga ka'ida ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk abin da muke da shi a yau daga Ubangiji ne, kuma Ubangiji zai iya karba. Duk wanda ya riki wannan ka'ida zai zamto mutum da zai iya yin moving on a rayuwarsa a cikin sauki. Zai yi bakin ciki, of course, dangane da abin da ya rasa, amma kuwa wannan rashin ba zai takaita rayuwarsa ba, ba zai kawo masa bakin ciki da depression a rayuwa ba. Shi ne mutumin da zai fahimci cewa abin da Allah ya tanadar masa nan ga zuwa gaba ya fi girma da alkhairi da abin da Allah ya karbi a da can jiya. Ta haka, ka'ida ta farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka rike wannan, da yardan Ubangiji depression ba zai addabe ka ba. Fahimta ta biyu, mutum ya fahimci cewa ba zai taba samun komai a rayuwarsa ba. Ko shin ka san cewa babban laifin da kakanmu Annabi Adam da Nana Hauwa suka yi a rayuwarsu shine su nemi su samu komai a rayuwarsu, wanda shine laifin da yawancin mutanen zamani suke maimaitawa? Kai nazari a lokacin da Ubangiji ya ce musu ku shiga cikin aljanna, kula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci a cikin aljanna duk abin da kuka ga dama. Allah ya ba su komai, amma akwai sharaɗi. Ka fahimci cewa duk sanda Allah ya baka komai akwai sharaɗi, akwai abin da ba zai baka ba. Kamar yadda Allah ya hana Annabi Adam da Hauwa wannan iccen, ba wai ya hana su domin zai cutar da su ba ne, icce ne ƙwaya ɗaya, amma ga aljanna. Sai dai ka'idar rayuwar, duk sadda Allah ya baka abubuwa zai hana ka wani abu ƙwaya ɗaya. Laifin shine mutane suna ganin cewa duk da ina da wa'annan abubuwa da yawan, dole ya kamata in samu wannan. Idan mutum ya rasa samun abu ƙwaya ɗaya a rayuwarsa, sai ya hukunta farin cikinsa dogaro kan abu ƙwaya ɗayan da ya rasa. Wannan sai ya haifar da mutum depression. Mutum zai gan yana gudun riganganto da gudun tsere da mutane dogaro kan abu ƙwaya ɗayan da ya rasa wanda su suna da shi. In ya so sai ya makantar da idonsa daga abubuwa dubu wanda Allah ya bashi wanda zai iya yin farin cikin rayuwarsa da su. Ga abin da zai taimaka maka dan uwa, idan ka fahimci cewa ba ka taɓa samun komai a rayuwarka. Wannan zai bar ka samu wani abin da ake kira contentment, wadatar zuci, kana'a. Abu kaɗan zai iya sone maka ido, zai iya cika maka zuciya. Ga abin da mutane ba su fahimta, samun abubuwa da yawa a rayuwa ba wannan ne tabbas ɗin da zai sa ka samu farin ciki a rayuwarka ba. Amma tambayar ita ce, dan abu kaɗan ɗin shin zai cike maka zuciya? Sabida abin da ya cike maka zuciya lalle ya nuna wannan abin ya wadatar da kai. Ubangiji ya ce alhakumut takasur, neman da yawa da wahala ka gan ya cike wa mutum zuciya. Abubuwa da yawa suna iya wa zuciya nauyi, suna iya su bar mutum ya yi overwhelming har su bar mutum ya kasa samun farin ciki. Amma dan uwa, in za ka iya samun farin cikinka ta hanyar wasu abubuwa 'yan ƙanana, dan kankanin murmushi, don ganin masoya, don wani abin da zai biya maka buƙata, in har yana iya cike maka zuciya, dan uwa, kana da wadatar zuci, kana da dukiyar da babu wanda zai iya san shi a rayuwa. In ka samu wannan, dan uwa, da wahala gudun rayuwar mutane ya baka depression a rayuwarka. Mutane da yawa na samun depression a rayuwa ba don komai ba, sabida suna ganin mutane na yin manyan abubuwa, amma su sai su gan kaman wai su kamar ba su komai, tare da cewa suna da abin da zai cike musu zuciya. Amma sa ido kan gudun rayuwar mutane zai iya baka pressure, ya sa maka depression, kuma wannan ba yin kowa ba ne, yin kanka ne. Ga ka'idar: ba za ka taɓa samun komai ba. Duk lokacin da kake son ka yaye wa kanka depression, ka kalli abin da Allah ya baka. In ya cike maka zuciya, wannan Allah ya baka wadata. Ba za ka taɓa samun depression sakamakon kallon mutane ba. Abu na uku, kada ka jinkirtar da yin rayuwa a yau wurin neman nasarar gobe. Babban abin da mutane ke yi wanda babbar illa ce, shine mutane suna ganin cewa ina neman $1 million, ina neman na gina gida, ina neman na samo motoci, ina son na yi aure mace mai kyau mai fasa ido, ina son na samu wata nasara, akwai gabar da nake son na kai a rayuwata. Amma gabanin wannan nasarar ta zo, zan yi suspending, zan hajiye duk wani farin cikin rayuwata, ba zan yi rayuwa ba, ba zan sa ido akan gudun yau da gobe ba. Wannan ya sa mutane suna jinkirtar da farin cikinsu a yau domin samun nasarar gobe. Ga illan da ke ciki, duk mutumin da ya yi wannan yana babban caca da rayuwarsa, sabida nasarar goben na farko babu 100% Tabbas yin Ubangiji ne. Sa'an nan na biyu, ba ka san yaushe zai zo ba. Ta haka mutum ya jinkirtar da farin cikinsa da wani gudun rayuwarsa domin jiran wannan, zai iya zamtowa ya yi rayuwarsa gaba ɗaya ma bai yi rayuwar ba. Ga Ubangiji abin da yake faɗi mana. A Kur'ani ya ce mana, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ihdina siratal mustaqim. Wannan, dan uwa, ita ce ka'idar. Ga abin da take nufi. Hanyar takawa gurin nasararka, gudun rayuwar yau da gobe sun fi muhimmanci sama ga abin da ka samu a ƙarshen lamari. Ko shin ka san cewa idan mutum yana neman karatu ya je makaranta, abubuwan da yake tunawa da su a makarantar, abokanan da ya haɗu da su, wani abin da aka yi ya sa mutum farin ciki a lokacin da ake zuwa makaranta, suke saura ga mutum, amma wani lokacin ba lalle ne ya zamto grading da mutum ya samu ba. Wasu mu idan mun samu shahadun ma mun ajiye su a ƙarƙashin takardu, ba mu waiwaya su sai maybe in bukatan su ya saya. Amma muna tare da abokanan da muka hadu da su, muna tare da memories ɗin da muka hajiye. Malam, wannan shine santsan rayuwar. Ta haka duk mutumin da ya jinkirtar da rayuwarsa har zuwa gobe zai cika rayuwarsa da yau da matsuwa da wahala. Wannan zai takura wa mutum, kuma mutum lalle zai samu depression. Ga abin da za ka yi, ka cika rayuwarka, ka yi filling rayuwarka da activities. Akwai abin da yawancin matasa ba su ganewa. Na soma muku da cewa boss ɗina shekarun baya ce min yayi za ka samu depression. Sabida gani yake yi ba ni da rayuwa. Yana gani idan na komo gida mai nike yi, zan saura ina kallon talabishin ne, kuna ina scrolling kan phone ɗina, ko ina wani abin da baya inganta rayuwata. Wannan abin matsalar yawancin matasa kenan, dan uwa. Rashin mutum ya san abin da yake takawa za shi gare shi yana sa mutum ya iya rasa hope ɗinsa a rayuwa. Idan kana son ka zamto mutumin da baka da depression kuma kana da hope a rayuwarka, ka ajiye wa kanka abin da zai dinga shagaltar da ka yau da gobe. Ka sa ma kanka vision, ka sa ma kanka abin da kake takawa kake hange yau da gobe. Duk wanda ya mai da hankali akan gudun rayuwarsa na yau da gobe, da yardan Ubangiji ba zai taɓa samun depression ba. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya taimaka muna wurin yin wannan. Salamu alaikum.